Wannan shine ya nuna maka cewa Sanata Barau Jibrin Maliya ya fi Madugu gaskiya. Sanata Barau Jibrin Maliya ya fi Abba gaskiya. Sanata Barau Jibrin Maliya ya fi cabinet ɗin gwamnati gaskiya. Kuma a gun Bola Ahmed Tinubu, a gun mutanen gari. Media Kwankwasiya kab wanda suke da mukami, wanda suke ci suke sha, ba wayannan yaran da ake ba, wanda suka fi kowa follow ma 'yan TikTok ne. Wayanda suke ganin su ne jagororin, babu mutumin da yake da follow 10,000 a cikin su. Ni ko wallahi azimin, tun daga duk wanda yake ji da kansa a Kwankwasiya, wanda mai faɗa a ji, mai faɗa a ji, na ganin cewa a media mai faɗa a ji ne, na fi ƙarfin sa. Akan TikTok ni ba sa'ansa bane, akan Facebook ba sa'ansa bane, akan Twitter ba sa'ansa bane, akan Instagram ba sa'ansa bane, ta ko ina an fi gina da su.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To ɗan guda, yau da me ake tafi?
To, kamar yadda jama'a suka sani, sunana Jamilu Dan Guda Kabo, SLA, mataimaki na musamman ga Deputy Senate President, kuma shugaban ƙungiyar Maliya Lungu Lungu na faɗin jihar Kano, Local Government 44 na Kano baki ɗaya. Abin da nake tafi da shi shine jaje na zo in yi wa mutanen jihar Kano ko kuma abokanai na, 'yan uwana 'yan Kwankwasiya. Domin mun taɓa gaya musu wannan lokaci da suke cewa sai wane, sai wane, sai wane, a zo a yi zaɓe a kasa a yi menene. Na ce akwai lokaci. Yanzu ga sanan duk ƙwararru waɗanda a cikin jam'iyyar nan suke ganin su suka gaji jam'iyyar, ko kuma su ne haifafun jam'iyyar, ko su ne jikokin jam'iyyar, yanzu ba su da wani amfani a cikin jam'iyyar.
Kamar yaya?
Kamar yadda aka yi a fitar da gwani na primary election na local government 44. Kuma abin da nake so da su gane shine, na fito na ta gaya musu, na ce Sanata Barau Jibrin Maliya ya fi gwamnatin Kano amfani. Sanata Barau Jibrin Maliya ya fi gwamnatin Kano hange da abin da ya dace na talakawa. Domin abin da zaka duba shine, Sanata Barau Jibrin Maliya shine sanata tilo wannan ike raba taki lungu da saƙo, ba sayarwa ake ba, kyauta ake bayarwa. Shine ike raban kasafin shinkafa lungu da saƙo wanda ba sayarwa ake ba. Sanata Barau Jibrin Maliya shine ike raba matasa aikin yi turmus, wanda gashi nan babu adadi, tun daga kan aiki ƙofa, tun daga kan makarantu da ake buɗe local government 13 nan da ke ba inda bai cibiyar ilimi ba. To kaga irin wannan su ne ake kiran cewa sanata kafi gwamna aiki.
To kayi batun rabon shinkafa, rabon shinkafan nan kamar yana nema ya bar baya da ƙura, inda tuni aka jiyo jagoran ita gwamnatin, wato tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, yake kuka cewa kun ƙwace wannan harka ta rabon tallafi na gwamnatin tarayya, an mayar da shi ƙarƙashin jagorancin shi Sanata Barau Jibrin, wanda hakan ana ganin ya ci karo da dimokuraɗiyya da ake gudanarwa a Najeriya, duba da cewa sauran jihohi wato gwamnoni ake danƙa wannan tallafi ko ɗauki na ita gwamnatin tarayya a raba al'ummar jiha.
To wannan shine ya nuna maka cewa Sanata Barau Jibrin Maliya ya fi Madugu gaskiya. Sanata Barau Jibrin Maliya ya fi Abba gaskiya. Sanata Barau Jibrin Maliya ya fi cabinet ɗin gwamnati gaskiya. Kuma a gun Bola Ahmed Tinubu, a gun mutanen gari. Abinda ni nake so da kai ka fuskanta, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, jagororin Sanata Barau Jibrin Maliya kaf sun fi cabinet ɗin wannan gwamnatin amfani. Kaga tun daga kan a Tumfafi, Alhaji Yusuf Tumfafi, Bini Abdullah, shi Tumadaki Kunci, Yar Dada, Gaya. Kai, ina son ƙara gaya maka, cabinet ɗin gwamnatin da Sanata Barau Jibrin Maliya yake jagoranta, wallahi azimin, yadda suke ƙoƙari wajen kowa ina da yancin iba sanata shawara. Yanzu ka duba ga SLA ɗin Sanata Barau Jibrin Maliya kaf da sanata suke a ƙarƙashin sanata, babu kwamishinan da basu bi jin daɗi ba. Ni yanzu ka kalle ni ka ce daidai ka da wani kwamishinan, wani kwamishinan fa da kaga in kai ma kace kyar zai fita a guje, saboda babu natsuwa, babu jin daɗi, babu wani abu da suka su amfanin su kawai kujerar. Abin da ni nake so da kai ka gane, kuma ni Jamilu Dan Guda yan Kabo, ni SLA ne, mataimaki na musamman a harkar abin da a waya na lungu da sako. Abin da ni nake so ka fuskanta, kaf Kwankwasiya kaf, ban cire kowa hula ba. Duk wanda ike magana akan Kwankwasiya a yanzu, jagoran Kwankwasiya a cikin wani harkar media, wallahi na fi capacity.
Anya kuwa, ɗan ƙuda?
To
Kwankwasiyan nan fa tana da masu
To ka gaya min a cikin 'yan media Kwankwasiya kan wanda suke da mukami, wanda suke ci suke sha, ba wayannan yaran da ake ba, wanda suka fi kowa follow ma 'yan TikTok ne. Wayanda suke ganin su ne jagororin, babu mutumin da yake da follow 10,000 A cikin su ni ko wallahi azimin, tun daga duk wanda yake ji da kansa a Kwankwasiya, wanda mai faɗa aji, mai faɗa aji na ganin cewa a media mai faɗa aji na fi ƙarfin sa. Akan TikTok ni ba sa'ansa ba ne, akan Facebook ba sa'ansa ba ne, akan Twitter ba sa'ansa ba ne, akan Instagram ba sa'ansa ba ne. Ta ko ina an fi na da su. Wallahi azimin, waɗanda suka ɗauka ba mutane ba a 'yan media Kwankwasiya sun fi su amfani. Yanzu za ka jin gaya maka, yanzu akwai Alajiji na Goda. Alhajiji na Goda, duk surutun da yake akan Sanata Barau Jibrin Maliya, sanata ya masa rana. Alhajiji na Goda, abin da nake so in gaya masa, bai isa iya ci faɗar adadin abin da sanata ya bashi ba, Sanata Barau Jibrin Maliya ya bai ba. Alhajiji na Goda da zai fito in nuna transaction da kuɗaɗen da sanata ya bashi domin taimu yake maula da neman wani abu, wallahi.
Wannan kana nufin a lokacin da ake tafiya a tare duka
A wannan lokacin sanata ina APC, shi ina wannan jam'iyyar kayan gwarin, sanata yana taimakon shi. Akwai Zawa'i, Murtala Zawa'i, ka gaya masa cewa har gobe Murtala Zawa'i in zai fito ya hau mota, motar sanata ce. Har gobe motar da yake hawa, motar da Zawa'i yake hawa a yanzu, wallahi motar Sanata Barau Jibrin Maliya ce wacce ibashi, kuma ibashi kuɗaɗe. Amma saboda ya bi tsohon mataimakin gwamna, alfarma tsohon mataimakin gwamna, an bahi SA, sai yake ganin ƙarfin sa ya kai. To ina son ƙara gaya masa, Sanata Barau Jibrin Maliya ba sa'ansa ba ne. Akwai wani waye samtin sanata, ina so in gaya maka shi ma wannan waye sanata ɗin nan, wallahi azimin ya sani duk mun fi shi capacity. To ni abin da na sani shine Sanata Barau Jibrin Maliya, in dai da wannan gwamnatin da take tafiyar, me yake cewa, rarrafe, tafiyar jaki a yashi, in dai irin ta za a yi a wannan gwamnatin.
Irin ayyukan da gwamnatin ta jihar Kano take yi, amma ka ce tana tafiyar wato rarrafe.
To za ka je ka gaya mun aikin da shekarar su ɗaya da wani, gaya mun aiki ɗaya da aka gama, dan Allah.
Ga ayyuka nan burjik.
Wanne?
Ta ina ana gadoji, ana gyaran
Wallahi. To an gama titi face face ne. Ka gayan abin da suka yi. Ni abin da nake so da kai ka gane, ba adawa nake wata iri ba. Ni dan kuda kabo, ni nan Jamilu dan kuda kabo, duk wanda kaga ina ihu a kansa, wallahi a taimake shi a Kwankwasiya, wallahi lazimu akan neman yanci ne. Ni bana yi dan san ra'ayi, bana yi dan abin nan. Ko yau Kwankwasiya suka zalunce wani, zan ce sun zalunce shi. Ni Jamilu dan kuda mai kare muradi ko kuma mai kare hakkin mutane waɗanda suka yi musu bauta ne, kuma mai kare mutuncin Sanata Barau Jibrin Maliya. Ni ba siyasa, duk wanda ka ganni da shi ina tafiya da buri nake a taimake shi. Idan ina siyasa ba dan a taimake wani bana fata Allah Ubangiji ya sa in ci gaba da siyasar. Ni fata na waɗanda ake yi su sani. Amma mu mun san a jihar Kano, in dai mutum dan halak ne, in dai a jihar Kano ke haifaffen Kano ne, ƙarya yake ya fito i faɗi cewa Sanata Barau Jibrin Maliya ina da aibu wajen mutane. Kuma ina son ƙara gaya masa, sanata ya riga ya biya bashin mutanen da yake wakilta. Sanata ya riga ya waɗanda yake wakilta abin amfani. Sanata Barau Jibrin Maliya, duk mutumin da ya sani, ba Najeriya ba, arewacin Najeriya gaba ɗaya, Afirka gaba ɗaya, sanata jagora ne. Shi yasa abin da muke so su sani, su haƙura, sun ja sun ja dai su saki. Amma Sanata Barau Jibrin Maliya kafan Allah ne, kuma Sanata Barau Jibrin Maliya ya rabu da iyayensa lafiya. Dan haka wallahi gaba zai ta ganin gaba, kuma daga gaban ma sai gaba. Kuma su sani, ni abin da nake so da su gane, yin Allah ne. Sanata wallahi Allah ne ya kafa shi. Babu wani mutum da zai zo i kallo wani abu, kuma babu mutumin da a jihar Kano ya isa ya ɗaga hannu ya ce shi sanata yaransa ne a siyasa. Dan kowa ya san Sanata Barau Jibrin Maliya dan siyasa ne ta da tun ana gurguzu. Dan siyasa ne wanne ita so itsotsi nono na Rimi.
Amma shi ma fa ana ganin kaman jagoran Kwankwasiyan ne ya kafa shi.
Ba ya kafa shi ba.
Ya kai shi majalisar tarayya
Da Allah A'a, ba ya kai shi ba. Allah ne ya kai Sanata Barau Jibrin Maliya mulki. Wallahi tallahi babu wani jagora. Shi ma kuma sai da ya shiga alfarma isa hular Buhari a wannan lokacin. Dan wallahi da bai da ba sai an kada shi. Wallahi da bai da ba, duk wannan isa ke a wannan lokacin guguwa Buhari ta tafi da shi. Babu wanne ya isa ya faɗi wannan magana. Kuma ina ƙara kira ga yaran, wasu yara wanda ba san su mai Kwankwasiyar ba ma. Wai mutum kaje na cewa mu ba dan kuɗi muke ba, mu ba dan kaza muke ba. Ƙarya kake yi, dan kuɗi kake. In ba dan kuɗi kake ba, jagororin ku dan kuɗi suke yi. Idan ba dan kuɗi suke ba, in aka ba su mukami kar su ansa. In ba dan kuɗi suke ba, in aka yi musu matsin lamba kar su fita. Duk wanda yake siyasa, na faɗa ya faɗa, sallah ma dan lada ake yin ta. Wallahi billahi azim, duk wanda yake siyasa dan a biya sa ake. Ƙarya kake kace dan kishin mutane ake yi. Kuma mu mun sani, kowa ya sani, duk wanda ya fito ce a zaɓe wani abu yake nema. Me yasa in aka kada kai ake majaje?
Dan ƙuda, mu karkare da batun zaɓen ƙananan hukumomi da ke tunkarowa. Shin ƙungiyar, wato jam'iyyar ku ta APC, musamman tsagin ku na Gidan Barau, kun shirya shiga wannan zaɓe?
Babu gudu, babu ja da baya. Duk wanda ya karkaɗe file ɗinsa ije a screening, za mu fito takara. Babu wanne isa i wannan ɗinmu.
Kuna ganin za ku kai bantanku a wannan zaɓe?
Ya kake ganin za mu kai bantan mu? Wa kai mu capacity? Wa kai mu mabiya? Wa mu followers a jihar Kano? Tsaya ka ji in gaya maka, an yi wani abubuwa, an yi wata kala abubuwa yasa ma Allah a wannan lokacin aka samu matsala. Amma ina so in ƙara gaya maka, kowa ice mana kula za mu ce cas, muna daidai da su. Mu layi muke ɗoɗar mai mutunci mai daraja, domin Sanata Barau Jibrin Maliya, wallahi a jihar Kano kowa ya kai, wallahi azimin in ka ɗaga hannu, na rantse da Allah, in dai layin Sanata Barau Jibrin Maliya ne, sai ya tankwashe maka hannunka. Domin ina so in ƙara gaya muku ku sani, kuma yanzu muka fara ansar shahadar ɗan Kwankwasiya, yanzu muka fara tuɓe musu jattagiya, yanzu muka fara ansa su. Babu wanne ya isa ya hana mu ansa su.
Ana ganin dodorudo suke muku kawai, suna zagayowa su karɓi ɗan nasawa aljihu, in ya so su ci gaba su koma jam'iyyar su ta NNPP su
To ai su ne dodorudan. Za ka ji in gaya maka, duk wanda yake cikin Kwankwasiya yake dodorudo, amma mu da muke APC ba mu layin dodorudo. Mu da muke APC layi muke ɗoɗar na mutunci. Mu da muke APC layin 'yanci. Mu da muke APC ba layin cross leg ba. Wani mutum kawai zo ce ga abin da za a yi, wallahi azimin na rantse da Allah, mu a jihar Kano ba nan tsarin ake ba. Kuma su jira su gani, Allah ne da yake mutum yake komai, Allah ne imu ko. To wallahi ka jira ka gani, 2027 12 rana, wannan gwamnatin na son tabbatar maka wallahi ta je ƙasa da izinin Allah, da ƙarfin ikon Allah, da ƙarfin ƙarfi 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 na ikon Allah, albarkacin Muhammadu Rasulullahi. Wallahi kamar yadda nake maka wannan magana, sai dai kaji ana Sanata Barau Jibrin Maliya gwamnan jihar Kano. Wa'annan mutanen mun ɗaga su, mun nana su da ƙasa, sai da basu zo da gaskiya ba, zo da tsarin gaskiya ba, sun zo da son zuciya na cikin su ne suke faɗa, ba ma muke faɗa ba. Kuma su sani, kowaye yace mana kula, wallahi sai mun ce ma chess, domin mu siyasa muke ta 'yanci, ba siyasa muke ta mulkin mallaka ba, ba mulkin soja ake ba, siyasa ake yi wacce 'yanci ne ba da dama a yi ta, 'yanci ne ba da dama ka faɗi albarkacin bakin ka. Babu wani mutum da zai zo yi mana kurari ko ya mana wani abu a jihar Kano. Mu ma haifaffen Kano ne, a Kano aka haife mu, ba wanne isa mu ji tsoron sa. Muna layin APC, muna layin Sanata Barau Jibrin Maliya, kuma babu gudu babu ja da baya.